لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Asabar 12 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 28 ga watan 11 miladiya 2020. Cikin wannan jilsa da muke a wannan zawiya da ke unguwar Tudun Wada cikin karamar hukumar Nasarawa da ke birnin Kano, wadda muke tattaunawa akan lamarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna murna da tarhibi da duk masu sauraron mu a duk inda suke, wanda suke kallon mu a halin yanzu kai tsaye, da waɗanda za su saurari wannan karatu ta hanyoyin isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda muna ganin waɗannan manhajoji daman don isar da saƙon manzon Allah aka yi su mu a gurinmu. Alhikimatu dallatul mu'mini aina ma wajadaha akhazaha. Duk inda mumini ya ga wata hikima ko a hannun waye tasa ce, kai ya ce ai tasu ce, taka ce malam. Aina ma wajadaha akhazaha, duk inda ya same ta ya karɓa. Ko aina ma wajadaha fa huwa ahqqu biha. Duk inda mumini ya samu wata hikima da wata wato abin da zai amfane shi, to daman tasa ce. Saboda haka muna cikin khasa'isu na Sayyidina Rasulullahi. A shafi na 30 za mu tashi a cikin waɗannan warƙoƙi. Ya ce wa min ha, yana daga cikin mu'jizar manzan Allah shine wa min khasa'isihi sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin keɓance keɓancen manzan Allah da Allah ya keɓance shi, wa akramahul maula ajalla karamatin wa khassasahu man lil khalaiqi yanfa'u. Allah ya keɓance manzan Allah. Yace iqranu ismihi ko iqranu ismihi ma'a ismillahi. Allah ya haɗa sunansa da sunan Annabi Muhammadu. In ka ce Allah sai ka ce manzan Allah. Ya ce wa rafa'ana laka zikraka. Duk inda aka ambaci Allah to sai an ambaci manzan Allah. Wani gurin ma za ka ga ambatan manzan Allah shine ambatan Allah. Sallama wa manzan Allah shine sallama wa Allah. Hannu da manzan Allah hannu da Allah. Yarda da manzan Allah yardar Allah. Haka dai zaka dinga ji Alƙur'ani. Amsa kiran manzan Allah amsa kiran Allah. Duk da nassoshi na Alƙur'ani. Irin su innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Irin su ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum. Manzan Allah kenan. Irin su wallahu wa rasuluhu ahqqu ay yurduhu. Manzan Allah kenan. Irin su qul in kuntum tuhibbuna Allah. Ka gaya musu in dai Allah kuke so, wa yake san Allah? Sai ya ce ga mu, ya ce fattabi'uni, ku bi ni. Haka Allah ya ce da manzan Allah ya faɗa. Waye yake san Allah? Duk wanda yake san Allah to ya bi Annabi Muhammad kenan.
sallallahu
Kuma ya kawo ka'ida ya ce wa in tudi'u tahtadu. Matukar kun bi manzan Allah shikenan kun shirya. Ashe kin bin manzan Allah shine bata. To Allah ya tsare mu da bata, Allah ya bar mu cikin bin manzan Allah. Saboda haka ya haɗa sunan manzan Allah fil hudubati, a cikin huduba. Duk wanda ya zo huduba sai ya ce wa ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai ya haɗa. In ya ce wa ashhadu Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lah, shikenan ya shiru. Sai mu ce malam yaya ya baka faɗi abokin tafiya ba wanda aka haɗa sunan, me yasa baka faɗa ba? In yi damdam in baya ƙauna Annabi to zan bar masa huɗu ba ta karɓu ba. Allah ya yi jifa da ita saboda an cire sunan manzan Allah. Shi yasa duk mai dabara ya raɓu wanda zai nuna masa girman manzan Allah.
Kuma ya zama da gaske aka nuna maka, ba wai dan a yaudare ka da cewar wane na annabi, a nuna ma girman manzan Allah. To ko wanda ya nuna ma girman manzan Allah, shi ma kaga girmansa, shi ma kaga girmansa. Domin idan alhaji mai kyautar ba da kuɗi ya ba da kuɗi, shi kansa wanda ya kawo ma sai kaga kimarsa.
Gaskiya.
Ya kama kuɗin nan cif cif, bai cire komai ba. Shanaki ana ba da kyautar wasu zunku ne, wasu ɗan abubuwa a kai ba su kawo cif cif ba. To wanda duk ya nuna ma hanyar manzan Allah, to ka girmama shi, dan shi ma tsanin ka ne zuwa gare shi. Wal azani, haka nan a kiran sallah, in an zo kiran sallah, ashhadu an la ilaha illallah, sai an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kullum sai an faɗa annabi, babu wani ƙasa da sakan ba a ambatan manzan Allah. Yawa, shi yasa mai ƙiyayya ya yi haƙuri ya daina, annabi ya yi gaba. Annabi ya yi gaba, sallallahu alaihi wasallam. Wacce shahudi, haka nan a tahiyya, attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nan ma sai ka gaito shi, ga ka gashi dan mukhadaba. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. A sallah in baka ambaci manzo Allah ba, babu ita sallar. Yawa, za mu aishi ya karbo, da ba dan shi ba da baka santa ba. Wa bi kalmati tauhidi, haka nan a kalmar tauhidi, in mutum ya yi shekara 100 yana kafirci, ko shekara 200 ko sama da haka, ran da ya zo zai musulunta, abin da ake gaya masa ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wannan ita ce kalmar da mutum yake faɗa in ya yi shekara aru aru yana kafirci, gurin buɗewar kenan. In ya faɗa haka ya shiga cikin musulunci. Babu wani abu da duk girmansa da kake gani, ko kana komai girmansa, in ka zo shiga musulunci da za ka faɗi sunan Allah, ka haɗa Allah da wannan abu. To ashe ko tun da haka ne ya kamata mai hankali ya shiga taitayinsa, domin da yawa akwai musulman da zamiya tana ɗaukan su, suna fifita wani abun da ba manzon Allah ba. Mu kuma muna maimaita musu kullum, duk abun da ba Allah ba annabi ya bi shi. Kama je kai ta tunanin koma me, duk abun da ba Allah ba annabi ya fi shi. Saboda haka girmama manzon Allah, sannan sauran girma girma zo baya. Domin akwai waɗanda sun rayu duk abin da kake gani da girma ba su san shi ba, sun so annabi sun bar duniya 'yan aljanna ne. Sai da Khadija bata gama ganin Qur'ani ba, sai da Khadija kuma yar aljanna ce. Sai da Khadija matar manzo Allah ta yi sallah ne? Ba ta yi sallah ba ko raka ɗaya. In dai wanda kake shi azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, sai da Khadija ba ta yi wannan sallar ba, dan sanda ta tafi ba a saukar da sallar ba. Kakkai min magana azumi a Madina ya tabbata, karkai min maganar aikin haji a Madina ya tabbata, duk waɗannan abubuwa ba ta yi ba. Ina kundin magana manzan Allah shine kundin magana kawai, shi ta yi kuma ta samu abin da ta samu. Saboda haka mutane su shiga taitayinsu, muna jan hankalin mutane su yi hattara, su yi hattara akan abin da za a nuna musu girmansa ba manzan Allah ba. Manzan Allah ya fara wucewa gaba tukuna, sannan duk wani abu ya biyo baya. Kai malam musulmi, na gaya ma wannan, in ka je ka ce ni na gaya maka, duk wani abu annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce gaba tukuna, daga Allah sai manzan Allah. In ba haka ba wallahi duk abin da aka fifita maka akan lamarin manzan Allah, wallahi ka kama kafa wala. Allah ya raba mu da asara duniya da lahira. Saboda haka tauhidi kenan. Sannan makatubun ala saqil arshi, shi kansa annabi Adamu tawassulin da ya tawassala bil hadil amina fa qurribu ɗin nan, annaba na annabi Adamu babanmu, ai da ya ci ganyen bishiya tawassuli ya ce a yafe masa dan manzan Allah, dan su dan annabi Muhammadu. Allah yake tambayar sa, a'a ya haka ka san Muhammadu yana da kima? Yace na ga da sunanka da nasa ka haɗe, ni ko na san ba wanda za a haɗe sunanka da nasa sai masoyinka. Tabbas Muhammadu shine Habibullahi. Ai ka san masoya suna yin wani abu, sai su ɗauko farkon suna na masoyi su sa farkon suna na masoyiya, sai ya musu zobe, ko ya musu wani rubutu, ko ya musu wani agogo wanda za su kafe suna gani. Eh, an gane yayi. Ko mutum zai yi kamfani sai ya ɗauko sunansa da sunan 'ya'yansa, wane wane and son, sai a yi, kaga soyayya ce. To a maƙyangyamar al'arshi haka Allah ya sa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa min khasa'isi, bari ka ji wasu daga cikin keɓance-keɓancen da Allah ya ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda a gaya ma girmansa, ka yi hankali, kar ka zo ka yi rayuwar dabbobi. Allah ya saka shi Ibrahim.
Amin.
Yana alaihi salatu Allah summa salamu li kai la isha abdu aishal baha'im. Ni ina wa manzo Allah salatu salimi, ina fata kada bawan nan ya zo yi rayuwar dabbobi. Ai da yawa mutane da muke kallon su dabbobi ne wallahi. Kai da kakansu a cikin dabbanci suke, saboda babu tarbiyya ta Rasulullah tare da su. Allah raba mu da rayuwar dabbobi.
Amin.
Wallahi duk wanda ya zo ya rayu bai san kimar manzo Allah ba, ya yi rayuwa rayuwar dabbobi. Akwai rayuwar ma da bawa zai tafi ta dabbobi, domin Allah ta inhum illa kana kal an'ami bal hum adall. Bari dai su kaman dabbobi. Allah ya ce a'a ma kai sun ma fi dabbobi bata, sun fi dabbobi, domin su dabbobi in an je lahira an gama hisabi, ai kuni turaban za a ce musu su zama ƙasa, ba shikenan ba an huta, ba wuta ba aljanna kenan. Rago da ɗan akuya da jaki da bunsuru, ko shi ne ɗan akuyan ko duk ƙasa za a mai da su. Shi ko ɗan adam ƙarya yake a mai da shi ƙasa. In an je filin kiyama an gama abin da za a yi, in ma aljanna Allah ya sa muna ciki, ko wuta Allah ya kare mu, ko a sa sa to a rafi kafin a yi belin su. Mu aljanna in Allah ya yarda, da alfarmar sayyidina Rasulullahi. Saboda haka wannan babban gwadabe shine abin maimaitawa kullum. Mu inda za mu yi ta maimaita mu'jiza ɗaya fa kullum ba ruwanmu, daɗinta muke ji. Yawa in ka ji wani abu ka sake ji, gobe ma za ka sake ji. Abin da ya fi muhimmanci mai shi ake maimaitawa yan uwa. A yau ta nake suratu Fatiha kitabi a cikin Alqur'ani, in ka yi ta a azahar a raka'a ta farko da ta biyu, wai a raka'a ta uku sai a ce ai ka yi ba za ka kawo Fatiha ba? In baka kawo Fatiha ba sallar ka ta ɓaci. Har a raka'a ta huɗu sai ka kawo ta. In la'asar ta zo ma zai ce to ai ɗazu na yi. Sai ce to kar ka yi, sallar ba ta karɓu ba, sai ka sake kawo Fatiha. Duk a raka'o'i sai ka kawo Fatiha. Sura ce kawai ake ma afuwa. A raka'a biyun ƙarshen azahar da la'asar da ɗayan bayan magariba da ɗayan ƙarshen magariba da biyun isha ko aka yi ma afuwa, ba sai ka kawo sura ba. Amma Fatiha kan kullum ce. Da Allah an wadata da karanta Fatiha?
La.
To ta wace ce ita Fatihar? Wa aka ba?
Manzon Allah.
Walaqad atainaka sab'an min al-masani.
Sab'an.
Fatihar ta manzo Allah ce. To ya kuma za ka gaji da faɗin annabi? In har baka gaji da maimaita Fatiha a cikin sallolin farilla ba, ya za ka gaji da faɗin manzon Allah? Eh, u'addidu zikrahu ka addil ajaiz. Kullum shi muke faɗa algawa ta malam, shine jilsan mu, shi shine abin da muka fi sani. Eh, shi abu maimaita ake tun baka saba baka saba. Yanzu duk ɗan majalisar nan namu ya saba da jin manzon Allah. Ko sati ɗaya kai za ka ji annabi. Nan wani lokaci ajiye takardar muke mace kowa ya kawo mu'jizar annabi. Ko da yake wani lokaci abin yana ban mamaki, da an ji a fara kawo mu'jizar annabi sai ga mutane sun fara kuma to wai manta ake ne ko ya ake? Ai mu'jizozin annabi a nan ga sunan da yawa. Saboda haka sai a riƙe, dan za mu dinga irin wannan. Duk wanda ya zo mu ce wani lokaci ma zan bushi suka ce kawo mu'jizozin annabi guda 20 kai kaɗai. Na gaba ma kaga na ƙarshe kafin ta zo duk iya abin da ya bukin zai faɗa an faɗi. Ce kowa ya kawo mu'jizar annabi guda 20. To wai kana ganin an kawo guda 20 20 ɗin wani abu akai da yawa a ciki, kaɗan akai a cikin kaɗan. To bari mu dinga gaya muku dan kada mu zo ta kanka ka ce ka manta da wannan. Wa min khasa'isihi, bari ka ji wani abu da Allah ya ba manzon Allah. Ma waqa lahu fi qissatil Isra'i. In shi kansa Isra'in mu'jiza ce, miraji mu'jiza ce, abubuwan da suka afku a ciki shi ma duka da khasa'isu ne. Saboda haka idan ka zo magana Isra'i da miraji, ai da yawa wasu idan aka yi musu irin wannan tambayar, hatta mu a nan din dam suke ga amsoshi cikin abu ɗaya da yawa. Abu ɗaya ne mu'jizar, amma a cikinsa akwai rassa da yawa, kuma duk in ka faɗe su ka canka. Yanzu a cikin Isra'in nan, yanzu a ta hawan buraka, ai shi ma a ciki yake, sai ka kawo shi. Zuwan Jibrilu sai ka kawo shi. Ganin Annabi Musa a cikin kabari sai ka kawo shi. Ganin Annabi Musa a mamu sai ka kawo shi. Ganin Annabi Musa a sama sai ka kawo shi. Dawowar manzo Allah zuwa gurin Annabi Musa a sama ta shida dan a rage, duk sai ka kwakulo irin waɗannan. Ba wai kawai zaka ce mu'jizar manzon Allah Isra'i da Miraji ba, kaga kaman ka gama.
To a cikinta akwai mu'jizozi khasa'isu na manzan Allah tili barjak ratata, zaɓi wanda ya fi yawa in kai ba haushe ne. To ya ce abin da ya auku a Isra'i dai tafiyar dare ko min al-karamat na daga karam wa akrama wal mawla din kenan. Allah saka wa jawal islam.
Amin.
Karamatu da khasa'isu da abaiti ɗaya da karamomi girmama girmame. Min qaulihi ta'ala, na farko faɗin Allah, subhanallazi, tsarki ya tabbata ga wanda asara ya tafiyar dare bi abdihi da bawansa. Ana malamai suka ce da jikin annabi da tsokarsa da komai aka tafiya, domin ba da ruhi. Wasu na ce ai da ruhi. To shi ko dan adam aka ce abdu, ba yadda za a samu abdu sai abin da ya haɗo ruhi da jiki, shi yake kira abdu. Saboda haka Abdullahi ne. Lailan ai wani yanki daga dare, dan daren a kaɗan aka gutsura dan duniyar taka mata birki a kai. Da kaji an yi tafiyar nan tsakanin sama ta ɗaya ƙasa zuwa sama ta ɗaya shekara tafiyar shekara 500, kaurinta shekara 500, daga sama ta ɗaya zuwa ta biyu faɗinta tafiyar shekara 500, kaurinta shekara 500, haka aka wuce har sama ta bakwai, duk fa a cikin abin da yake lailan. In ka ɗauki lailan minti ɗaya yayi, in ka ɗauki lailan ɗin nan sakan ko ƙasa da sakan, haka aka je aka dawo. Sun ce bai fi ka tashi daga guri in yayi ɗumi kafin ka dawo ba, ka miƙe haka ka dawo an gama. Dan taka duniyar burki aka yi. Haka yadda aka je ba duniya bace ba lahira bace. Kuma a tafiyan ma sai da ya shiga har lahiras, domin ya shiga aljanna, ya je ya shiga wuta ya dudduba. In ka ji an ce annabi ya shiga wuta, ba abin da wuta a shugaban kasa ba ya shiga gidan firsin riƙe shi za a yi, sai dai an sauke shi. Shi ko nasa watumta muhammada ne, wasilata wal aula watumta muhammadan ne. Idan ka ji gwamna an gama sallar idi ya tafi gidan yan firsin, su ta kai musu. Su ta kai musu dan yan ta za yi. Don ka ji an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga wuta, zuwa ya ganganta ya fitar da wanda zai furfutar, ba abin da za ta yi. Ta nake wuta za ta zo filin kiyama, za ta cafke na cafka tana wuni kura, kamar yadda Hausa suke wannan wasan koyan yara. Ka san ana wasan yara na Hausawa, yaro ake ɗaura wa igiya a ƙugunsa, sai ya ajiye yara a gefe, wani ƙato sai ya riƙe yaron a can, yaron yana kai farmaki yana wuni kura zai tafi ɗaya, sai yaran suna baki a ci ba ni kurar sarki, baki a ci ba ni ta galadima, wannan kashi da wannan da mai take, wannan kashi da gwab, ana riƙe yaro. To haka wuta jahannama za ta zo filin kiyama tana wuni wuta, ni wutar Allah, ana ya Rasulullah ga wuta ce ke ta baya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai annabi daka mata tsawa. In manzo Allah ya daka mata tsawa sai ta motse ta motse ta motse kamar wani dan kwikwiyo, ta yi can can ga suka da. Saboda haka Isra'i na karamomi lailan a yankin dare, minal masjidil haram, daga Maka shine masjidil haram, ilal masjidil aqsa, zuwa masallaci na can sama, wato tafiya sama za a yi kenan, tafiya ce tudu ne ko na nesa daga Makka zuwa Baitul Maqdis, inda yanzu ake ta ƙarya cewa ya zama Isra'ila ɓangaren Falasɗina wanda ake ta rigiman nan. Masallacin da na Allah ne, a nan kabarrukan annabawa ne a kewaye da shi. Dan lokacin da manzon Allah ya wafati, tunani ake ko can za a kai shi a binne shi. Wasu suka ce "A, Maka za a mai da shi mahaifarsa." Sai yana Abubakar ya dawo daga Sanhu, can unguwar matarsa, ya ce a manzo Allah ya ce duk inda annabi ya wafati a nan ƙasarsa take. Daman ku shi almadani ne, almaki ne, almadani Rasulullah. Daga nan fa kaga a cikin tafiyan ma ai ita kanta tafiyar ita ma tana daga khususiyya. A tafiyar wata guda, tafiyar wata guda dawowa, sai gashi ya je. To kaga ai wannan khususiyya ce. Wa itiyani Jibrila lahu bil buraqi, kuma manzan Allah Jibrilu, zuwan Jibrilu kurin da buraƙan ma ai ta ma khususiyya ce, domin an keɓance shi ne sai aka zo masa da buraƙa. Shi buraƙa da Larabci namiji ne, amma mu da Hausa mace muke bata. Kuma sunan an yi istiƙaƙinsa ne daga barku, albarku, walƙiya. Saboda gudun buraƙa aka sa mata walƙiya. Saboda haka a yanzu duk wani abin da ɗan adam zai yi na technology a gudu bai kai buraƙar ba.
Kuma akwai inda ake ajiye burakan ma. A ƙwarai da gaske, ai za ka je tasha wani lokaci yanzu an za ta fi da kai a jirgi, ba dan a daidaita sau za ka nema ba ya kai ka airport. In aka je airport, wataƙila tun daga gate zai tsaya yi na baka ya ba za ka je a ci a ai mu iyakan mu ƙasa ɗin nan dan kurkur kurkur, wani lokaci ma mu dinga takurawa masu tuƙi, mu dinga musu tuƙin ganganci, daga nan sai ai gaba da kai. An gane? To shi ta kanta buraka ɗin hawanta aka yi dan a taƙaita tafiyar da za a je can Baitul Maqdis. Akwai inda za a je Jibril ya ce irka hau, sai a kawo lifta wal, sai gashi a sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta akwai inda za a je ce to Jibril ya ce a'a, ni ma ai buraka dai mun bata kas, to ni ma a nan za a bani. Sai a tafi daga shi sai shi. Duk a cikin wannan a gaya wa mutum kimar manzan Allah ya ji ta kullum, kada wani munafiki zo ja annabi ko da yake dai makarantar ma da Allah ya kure su, da Allah ya kure su. Eh, to ai muna ganin suna zama bayan shugaban kasa, su ce irin su ɗaya ma, ko su ce za su tafi gurin fadarsa ba wani iso, su ce ai mutum ne irin mu yanda yake, to mutum irin ka soja ya tattaka ka kuwa zaka ga irin ka, eh, zaka ga irin ka, eh, zaka ga irin ka. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Muna salati taslimi ga manzon Allah. Sai ta burakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo zai hau, ba girgiza ce ba, za ta yi tutsu ita gagararriya. Jibril ya ce ke buraka, wannan daban yake, Allah bai yi irinsa ba kuma ba zai sake ba, ba wanda ya taba hawan irinsa. Sai buraka za ta yi magana, yau ai Annabi Ibrahim ya hauta, Annabi Musa ya hauta. Sai ne ma maganar Annabi Muhammadu, Annabi Ibrahim a kasansa yake, Annabi Musa a kasansa yake. Saboda haka ta nutsu, shine mara kibaka, tunda namiji ne. Ahadun akramu ala Allah minhu, ba wanda ya hauka kai buraka mafi girma a gurin Allah. Wa karamu khalqin lahi, wa karamu khalqin lahi adalu khalqihi minan nasi asha bal minan nasi ashja'u. Manzan Allah kenan. Rasulullahi muna son ka, nuhibbuka ya Rasulullah. Lammas saba lokacin da zai bijire shi buraka din, sai mace lokacin da za ta bijire. Wa rukubihi alayhi min Makkata, da kuma hawan burakar da annabi yi daga Makka ila Baitul Maqdisi, zuwa ɗakin nan wato Maqdisi, wato mai tsarkakewa, ko Maqdisi abin tsarkakewa. Daga nan fa wa itiyani Jibrila, bare ka ji wata khususiyya ta sayyidina Rasulullah. Mala'ika Jibril ya kawo manzon Allah bi aniyatin, da wani kofi ko wata ƙwarya ko wani daro ko wani akushi abin sha dai, min labanin, na nono, an kawo manzon Allah ya sha nono. Wa aniyatin min khamrin, da kuma ƙwarya ta giya aka ba manzon Allah ya zaɓa. Da ya duba ya duba ya duba, fakataran labana, sai ya zaɓi nonon. Amma da ya sha ya sha ya sha sai ya rage. Jibrilu ya ce ka zaɓi sunna, da ka sha ƙwaryar giyar da al'umma ka duk sun hallaka, nonon kwa da ka shanye duka da duka ba ɗan wuta. Ya ce kawon ƙarasa. Ya ce ai an riga an gama. Eh, shi azaliya ta ce fariqun fil jannati fariqun Sa'ir.
La ilaha illallah. Fis sa'ir.
La'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi. Ko yawma naqulu li jahannama hal imtala'at wa taqulu hal min mazid. An riga an gama. Amma shi manzo Allah a san sa da a dawo da wannan ragowar nono ya kwankwaɗe shi duka, saboda rahama ne sallallahu alaihi wasallam. Yace lil fitra wa sarabihi, sai Isra'i da shi ila sama'id duniya, shine wa araja bihi kenan ko. Kaga a nan a loga kama cewa araja ya hau da shi, domin hawan shine mi'raj. Yayi tafiya da shi zuwa saman duniya. Da ya je saman duniya, wani abu da ɗan adam zai fahimta, shi fa annabi sai Allah. Shehu Ibrahim yana fa shanuhu sha'anun ajib wa ramzuhu ramzul habib, ramzul habib lil habib fil urfi ghairu mushkili. Manzo Allah ne ya ga Annabi Musa a kabari a wannan tafiya, ya gan shi a bayansa ya yi sallah a bayansa a mamu, kuma ana zuwa sama ta shida sai gan shi. Annabawan da aka tara manzo Allah duk gasu, kuma bayan sun rayu sun tafi, har fa Annabi Adamu duk gasu, wato an tattaro ruhinsu an raya su, dama a raye suke. To abin mamaki kuma a sama ta ɗaya yana zuwa sama ta ɗaya ba sai ga Annabi Adamu ba.
Ba sai ga Annabi Adamu ba? To a nan muke tambaya, wai shi Annabi Adamu riga manzan Allah yi? Ko ko shi ma da Jibrilin ya tafi, ka san za a kwankwasa sama har mala'iku su ce wane ne? Ce Jibrilu ne. Kai da wa? Saboda abin da yasa suke tambaya, saboda an zo mai jiki da mai jiki da tsoka. Shi ko Jibrilu ba jiki da tsoka ba ne, shi yasa suke tambaya. Amma in shi kaɗai zai wannan kai kawo Jibrilu, ai bai san ma san da yake wucewa ba, ogansu ne. Amma yanzu ya kwankwasa sai kai ne wa? Ce Jibrilu. Bi kai da wa? Ya ce faɗi shi da sai na Rasulullahi. Har su mala'iku ce har an aiko? Ya ce an aiko. Ya ce aka buɗe sama ta ɗaya, sai ina shiga sama ta ɗaya sai na ga Annabi Adamu. Da ku gashi a bayana. Kaga Allah sai Allah. Mun ba manzo Allah ne faɗi wannan ba, in dai hankali ne, hankali ba zai ɗau wannan ba. Ai hankali akwai inda shari'a take tafiya da hankali, akwai inda shari'a take wuce hankali. Mun sha buga wannan misali. Akwai inda shari'a take tafiya da hankali, a bugawa hankali misali sai ya gane ce ya gamsu. Kamar yaya? Kamar alwala in za a yi sallah. Shi hankali tambaya zai, wai an zo sallah rai ai aka ce alwala ce me hikima? Ce ai gaban Allah za a je. Ka san ko gaban sarki za a je ko gaban bana, ana so a yi wanka a yi tsafta a je gaban Allah, sai a wanke hannu, a wanke fuska, a wanke baki. Ya ce to hankali zai ce kai na gamsu da wannan gaskiya ba, ya kamata daman a yi tsafta ai. To ana nan ana nan wanda ya gama alwala mu kaddara ruwansa kenan kawai, sai alwalarsa sai ya rihi. Ka san rihi ai yana warware alwala. Sai za a yi sallah sai wani ce to ai kuma ma ba dama a je yin sallah. Sai hankali ce aka yi ce ai na yi rihi. Ya ce to fuskar ta lalata? Kaga ai bata taba fuska ba ita rihi, yanda ita cikin ɗan adam yake a wanke haka yake. Sai ce to ai gashi ba fuska, aka ce to ai an yi rihi shikenan alwala ta warware. To wannan fa sai dai imani. Inda ma za a sake rikita hankali, to da yanzu kuma tunda an yi rihi a rasa ruwan alwala, sashi to kuma a yi taimama. Allah ya sa inda za a yi taimama bakar ƙasa ce, toka toka. Sai a zo malam a zauna a ce ta abudan lillahi, a buga ƙasa a buɗe ce to nan kuma ya akai? Kai fa kace gaban fada za ka je, to kuma ya kuma kai da kai wanke ɗazu kuma ka bi gurin wankewa da toka toka. Ya ce ka ga hankali sai dai tasalimi ta kaga ba zai hankali ba zai gane wannan ba kwata kwata, an rikita masa hanya. To lamarin manzo Allah haka yake, kawai sai dai imani. Shi ya faɗa haka, ya ce ya ga Annabi Musa a kabari, ya gan shi a baya, kuma ya je can. Musa uku ne? Musa ɗaya ne. To ka gani? Saboda haka lamarin annabi sai imani. Kada wani ya dinga auna ma in mun ce mun zo salatin annabi, annabi yana zuwa ya halarta, annabi nawa zai kasu? To shi Annabi Musa nawa ya kasu? Shi Annabi Musa nawa ya kasu? Ko baka yadda an rage sallar ba ne? In baka yadda an rage baka dinga yin 50 din. Mu ma yi biyar. In ku ka yadda biyar za ka yi, to Annabi Musa ya taka rawa, ma'ana ya ba da gudunmawa gurin a rage ma sallah har guda 45. In da ba dan Annabi Musa ya rage ba, a hakan ma wani haɗawa yake. Za a ba sai yayi da rana, sai rana ta fito. Wani saboda aikin gona ko aikin ƙarfi ko wani aikin da ba gaira ba dalili, sai ya haɗa azahar da la'asar, sai da la'asar zai yi. Wani ma biyar ɗin yake haɗa, ya zo yana yi a gurguje yana ta yi haɗawa. Wani ma ba to ya da 50 ɗin ne, da yanzu fa gurin aikin ka sai dai ka tafi da buta da jallon ka kawai. Buni buni ka sai da kasa ko abu kake saiwa a shagon ka. Da an zo an ka ba da kaza sai kuma ka ɗaura alwala lokacin sallah. 50 za ka yi a wuni. Dan Allah raba min sallah guda 50. A ce azahar azahar so 50 tsakanin safiya da magariba. Me za ka yi? Me za ka yi? Sallah kurin. Malam sallau. To ka gani duk wannan ana nuna mana kimar sayyidina Rasulullahi. Sai ina wato ya ce ila sama'i duniya ko? A sama ta ɗaya dai Annabi Adamu a game da shi a gurguje ko? A sama ta biyu an game da Annabi Isa da Annabi Yahaya, haka ne ko? A sama ta uku an gamu da Annabi Harun. A sama ta huɗu, a sama ta uku an gamu da Annabi Yusuf. A sama ta huɗu an gamu da Annabi Idris. Ta biyar an gamu da Annabi Haruna. Ta shida an gamu da Annabi Musa. Sama ta bakwai an gamu da Annabi Ibrahim. Dama shi gidan bakwai ne. Shi Ibrahim harafin sa guda bakwai ne. Shi Ibrahimu shine baban annabawa. In an tafi silsilar manzon Allah a Annabi Ibrahim ake tikewa. To shi Ibrahim harafinsa guda bakwai ne. Akwai alif, akwai ba, kaga Akwai rako uku kenan, akwai alif huɗu kenan, akwai ha babba nawa kenan? Biyar a biyar kenan. Ha babba biyar a biyar. An gane biyar a biyar? Ha babba biyar a biyar, lamba biyar ce a kalamin hisabi, kuma a lissafin Ibrahim ɗin ma ta zo a biyar. Ya ta shida a har cikin harafin Ibrahim, ko ba haka ba? Mi ara ko mimun ta bakwai ce. To shi Annabi Ibrahim a saman bakwai yake. Shi yasa da Allah zai kawo mana shi Ibrahim, sai ya kawo mana a cikin watan bakwai, radiyallahu ta'ala anhu. Sai ya kawo mana shi a cikin watan bakwai, Rajab, Maulana Shehu Ibrahim, saboda ya hau lissafin, saboda ya hau lissafin. An gane? Kuma Rajab din ya hau lissafi, shi ma bakwai yake nunawa. To ala ayi halin da Annabi Ibrahim a san bakwai a san bakwai yake. Sai ina muna fa cikin Rasulullah. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ila sabi'ati dibaqi, zuwa wato rufi rufi har na bakwai, shine dibaq, rufi rufi kenan. Wa ila Sidratul Muntaha, zuwa magariyar tikewa. Duk fa idan ka tambaye ku sai manzo Allah kace zuwa magariyar tikewa ka ci. Zuwa sama ta ɗaya karatu ne mai zaman kansa. An gane yayi? Ganin Annabi Adamu karatu ne mai zaman kansa. Kar ka zo kai ta dibi dibi ga mu'jizozin tili an zira ma ido kana ta inda inda wani ya faɗa ka zo ka maimaita. Za mu zo fa da za mu ci ka sai ka kama mu'jizar annabi wani lokaci in ce guda 100.
Na'am.
Ko dai a rage. Ai ka san guda 100. Eh, ai ka san guda 100. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Rasulullah. Ila Sidratul Muntaha wa ru'yati lil baiti, da ganin Baitul Ma'mur, wa ru'yati lil Baitul Ma'muri, da ganin sa a Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ɗaki ne wanda da za a zuro shi zai zo dab da kan Ka'aba ko? Wanda mala'iku kullun 70,000 suke kewaye shi, kuma za su sake dawowa ba, sababbi za a yi. Kaga wa ma ya alamu junuda rabbika illa huwa, ita za ta yi ma nuni. Wastiftahi Jibril alayhi salam inda abwabi samai. Ga wani ma mala'ika Jibril sai ake cewa a buɗe ƙofar sama lokacin da ya je. Fataqulul mala'ikatu, sai mala'iku su ce mana anta, kai wane ne? Fa yaqulu, sai Jibril ya ce Jibrilu, ni ne Jibrilu. Fa yuqalu, sai a ce da shi, kaga mabanil majhuli ne, mala'iku ne suke gaya masa. Wa mamma aka tare da wa? Fa yaqulu, sai Jibril ya ce tare da Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Shine wannan fa yaqulun haƙƙin sai zama fa yuqalu. Wannan fa yaqulun ba za ta hau gurin tambaya ba, sai dai fa yuqalu. Nan gyara za ku yi. Ko na gyara ne ma?
An gyara shi.
Ehe, fa yuqalu, sai a ce da shi awa qadbu isa, shin har an aiko annabi Muhammadu? An yi aiki ilai gare shi? Fa yaqulu, sai Jibril ya ce qadbu isa ilai, ai an yi aiki. Fa yaftahuna, sai su buɗe lahu ga Jibrilu ga manzan Allah. To wannan kaga mu'jiza ce, hususiyya ce. Wa mulaqatihi lil anbiya, da kuma gamuwar manzan Allah da annabawa bainas samawati, a cikin wannan samai da muka lissafo su. Wa tarhibihim bihi, da marhaban bika wa bi mamma aka haka suke ga Jibrilu, lale da kai, lale da wanda yake tare da kai. Har ma a nuna masa mala'iku, ya je ya ziyarci mala'ikan, kamar yadda ka san wani babban ma'aikata, wani babba yake ziyartar ma'aikata ma'aikata ko? To manzo Allah ya ziyarci ma'aikatar aljanna, ya ga Ridwani ya masa murmushi, har ma je gurin wuta, mala'ikan wuta ya gum, baya farin ciki, baya sakin fuska, a ɗaure yake. Yau manzon Allah shiru, Jibril ya ce kai wannan fa shugaban halitta ne kaf, saki fuska. Eh, amma ba shi ba, ai dama akwai inda zaka je wata ma'aikatar da murna ake taranka, wata ma'aikatar ba a sai barazana. Ai su sojojin Allah mala'iku ai su barazana ne. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya je, sai ma Jibril ya ce da Maliku saki fuskar ka, Muhammadu Rasulullahi ne wannan. Wa sha'ani fi farz salatu, ko ma maganar wajabtawa ɗora manzo Allah sallah. Hikima, su mala'iku an jera su suna ta fareti ga manzon Allah da zai tafi samman nan, kamar yadda ka san shugaban kasa in zai zo a yana jera masa 'yan makaranta, Cadet, yan cadet ne, boy scout ne, da sauransu, an suna fareti. To duk mala'iku sai su dinga fareti, wasu a tsaye, wasu a ruku'u, wasu a sujjada, wasu a sai wannan faretin ya burge shi. To shi kenan aka ba shi sallah irin ta. Wa muraja'atihi ma'a Musa, kuma da ya dawo daga inda Allah ya sugo, ai kaga wuce Annabi Ibrahim yi, amma yana zuwa sama ta shida sai game da Annabi Musa. Annabi Musa ya yi burin ya gamu da Allah, dan ya ce rabbi arini anzur ilaika, ko ba ka yi ce ba Allah dan yi min alfarma dan ganka. Sai Allah ya ce a'a Musa, kana Musa ina Allah, lan tarani, ba yadda za a yi ka gani, amma idan kana so ka ganni ga dan misali, walakin anzur ilal jabali, dan dubu dutsen can, fa in taqarra makanahu, in dai na tajalli daidai da tsinin kan allura, kuma allura karaman nan kit, in dai dutsen ya tabbata saufa tarani, to za ka iya gani na. Wallan ma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. Ko ba ka jin larabci ai ka gane dakkan. Sai Allah ya sanya dutse ya dandake, wa kharra Musa saiqa, Annabi Musa ya faɗi an gamu da ganga ya faɗa ruwa. Da ya farfaɗo ya aka yi ce na tuba na sallama. Ko da yake su malamai an tafi an ta daƙiƙi dakku, wato jabalun nan dutse ne, dutsen ana nufi zuciya kenan. Dan Shehu Ibrahim yana cewa tasiru jubali haibatan min jalalihi idza laha dakkan faltasil mughraman sabba. Jabalu din a nan zuciya kenan. To da Allah ya bugi zuciyarsa kawai sai ya wasala. Ya wasala irin wusuli irin nasa, amma dai bai ga Allah da ido ba. Ganin Allah da ido sai manzon Allah A je a ga Allah kiri da muzu, ga Allah ga annabi, wannan sai manzon Allah Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullun siwa hadha wara'a wara'i.
sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallam.
Shi kadai ya ga Allah, sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ya ga Allah. Sai da Aisha ta ce ba ga Allah ba, shi ko Abdullahi dan Abbas ya ce billahi alladhi ya gan shi. Mu ko muna wannan mazhabar. Kai in ka ɗau mazhabar ba a gani ba, kai ne ba a gani ba. Yanzu ka jana ana yunwa a gari, wanda yake cikin yunwa shi ke yunwa. Ka san shi dan adam yana bayyana kansa, in ya jana kai ana wahala a garin nan, wai yana gaya ma ne shi yake shan wahala. In ka jana kai annabi bai ga Allah ba, ka tafi a haka, to ko ne baka cikin wannan. Amma mu muna jam'iyyar Abdullahi dan Abbasu a nan ɓangaren, ko ba haka ba? Yi saboda haka Annabi Musa fi talabi takhfifi, Annabi Musa ya ce ka je a rage, aka dinga rage sallah goma goma a wata ruwaya. Dan abin da Imam Bukhari ya kawo goma goma aka rage, amma akwai rage wadda take biyar biyar aka rage. Kaga an rage sau tara kenan. An rage sau tara kenan, ta dawo biyar ko. Wata khafifin lahi ta'ala lahu, Allah yana soke masa. A ƙarshe ma fa Annabi Musa, saboda shi annabi Muhammad ya ga Allah, shi yasa yake jin dirrin ganin Allah nan. Ka je ka sano, in ka sano da dumin abin, ni ma in ganka. A haka yake yi. In annabi ya gano, shi ma sai ya ga annabi. Kaga sila kenan. Daga ƙarshe da aka rage biyar biyar sau tara, har a ƙarshen biyar Annabi Musa caye, ka je ka ce da Allah fa ya fa rage sallan nan, ni fa kaga an turo ni cikin bani Isra'ila, na an fa jarabe su da irin wannan, daga ƙarshe sai ka sauka. Kai dai Annabi Musa da dabarar ka dai ka je a da gano Allah ka gani, ka ga annabi Muhammadu. To manzo Allah da ƙarshe dai ce wallahi ni wallahi kunya Allah nake ji, na je ya rage, na je ya rage, ni wallahi tsakanina da Allah kunya nake ji. Sai ya ji Allah ya ce to ai dama an gama iyaka ne. Shi Annabi Musa daga ƙarshe da za a ce a sake komawa biyar ɗin, a ce ka je ka ce a rage ɗaya, in ya dawo saura huɗu, ka je ka ce a sake rage ɗaya, saura uku. Kaga shi ba zai so a sabi ai da tun farko sai ce ka je ka ce a rage 45, sai shi aka dinga ragewa. To dai duk mun gode, mun gode biyar ɗin ma alhamdulillah. Ala salawat shine Shehu Ibrahim yake faɗa a irin nan, alayhi salatu lillahi summa salamuhu ala salawatil khamsi da hari'u hafizu, in zama mai kiyaye salloli biyar ɗin nan kullum. An samu shehul islam ya kai shekara 25 iqama sallah ba ta wuce shi ba. Kaga muna da jan aiki mu. Mu almajir muna da jan aiki.
Shehu ya shafe shekara 25 kadi kamacin sallah ba ta wuce shi ba, ba bai samu raka ɗaya ba. Ba wai wani ma sai wani rukun ƙarshe kai wani ma ba samu yanzu. Wani shi kaɗai yake yi. Eh, Shehu Ibrahim kenan. Mai tsayar da sallah ne.
Radiyallahu ta'ala.
Sai yasa wai almajirin da yake da wai shi dan Shehu Ibrahim ne, na Shehu Ibrahim ne. Wai dan faira ce ai ba a sallah. A'a. Baka fahimci Shehu ba, Shehu daban kai daban, ka nemi dai wani shehin ba Shehu Ibrahim ba, ka nemi wani shehin ba Shehu Ibrahim ba. Shi mai tsayar da sallah ne. A iyafar ma ya tsayar da sallah. Kuma a jirgi yana jiransa. A iyafar ɗin Faransa ma ya tada sallah da lokacin sallah yi. Allahu akbar. Tura suna me zan gani yau, me kwala ku gani, shahu ne, me zamani ne, me zamani ne. Har gurin Paparoma ya je. Paparoma ne. Eh, wato Vatican. Can ya je ya yi sallah ya raka'a biyu a fada Paparoma. Wani zai ce a coci yi. Ai mu yanzu za mu iya shiga coci mai sallah. Ina ruwanmu da cross, itace ne. Mun kawai abin da muka ɗauka waju ilalliyal ardu masjidan wata huran annabi ne ya ce duk duniya masallacin sa shi. Ko ba gane ba ne? Kada wani ya tafi ne shi za mu ki ka hadisin. Ka san mutane wasu ba karatu da yawa suka yi ba. Wasu kuma sun karanta ba su gane ba. Dan yanzu ni na shiga coci na ce a Daidaita Sahu. A coci, eh, a Daidaita Sahu a coci, Allahu akbar. Yaya ina hujja? Annabi ya ce min waju ilalliyal ardu.
Masjidan.
Ita sallah ta kama ka kai ka iya yi a gona, ka iya yi a ina, a duk ƙasar duniya a masallacin Annabi ce.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya kace da aka gina masallaci da sunan masallaci wannan zahirin abu ne, amma duk duniya masallaci yanzu nan a masallaci muke. Shi yasa da muka yi taron Shehu Ibrahim a Katsina aka cika wannan stadium din. Wani zai inkari mu ce mu taron ayo wai a stadium ce a masallaci ne. A masallacin ce ƙwarai da gaske. Da wai da awaki a san karatu nace wallahi a masallaci muke. Yace a stadium aka yi, nace a masallaci ne. Yanzu stadium din ce masallaci, nace a ƙwarai da gaske. Ballan da ake nace duk masallaci ne. Kaga an raba bal kawai a masallaci ake yin ta.
Allah ƙara lafiya.
Ga ba shi wani lokaci karatu ne ka san shi amma ka jirga kai zan sai haukata ka.
Wallahi.
Yace ta haka nace annabi ya ce waju ilalliyal masjid, waju ilalliyal ardu. Annabi ne ya ce Allah ya bani wani personality wanda ba a ba kowa ba. A ciki ya ce an halatta min cin ganima. Ko? An bani tsoratar da makiya tafiyar shekara, tafiyar wata guda kafin in je. An tsorata makiyana. An bani ƙasa ta zama masallaci na. To da Allah banda airport, banda stadium, banda coci.
Haddasa.
Saboda haka duk cocin da ya gani ka shiga ka samu dama ka tada sallah. In wasu ma sun bi ka ba shikenan ba.
Shikenan.
Kaga ka jawo wasu abubuwa. Amma akwai masallaci wanda yake mai istilahi wanda aka gina, wanda kuma annabi ya ba da falala a kansa. Eh, khairul baqa'i masajida wa sharrul baqa'i aswaquha ko? To kaga wannan sai a zo masallaci na istilahi. Amma na umumin khususiyar manzo Allah duk duniya masallacin Annabi ce. Ka je ga duk wanda za ka ga yawa. Eh, ka ga duk wanda za ka ga yawa. A ina nake kai?
Allah ƙara.
Wadunuhi min rabbi. Da kuma dab da dab da Allah. Annabi ya yi dab da dab da Allah. Kamar ido da bakin cikin ido. To in aka ce ido da bakin cikin ido, ina ido ina bakin cikin ido.
Shikenan.
Kamar ido da bakin cikin ido sun madana fata dalla.
Allah.
Fakana qawa qausai shi sa Shehu Islami ta killi ilami inda wasfi ilahina fa fihi sawa'un muksirun wa aku ramzi kazalika awsaful amin li'annahu ka awsafi min duni farqin wala maizi summa dana fata dalla fakana qaba qausaini ko fiye da haka, ko fiye da haka. Ka san da yawa kakan iya ganin abu amma a dinga cewa abin na kaza, abin na kaza, daga ƙarshe sai ka rasa kaza din. Wani zai ko irfani kuke faɗa, a ba ma irfani ba ne.
Allah.
Yanzu wa san fatanya da Allah? Wa san fatanya? An san fatanya ko? An san kotar fatanya? An san ruwan fatanya? To ina fatanyar? A'a, da Allah ya kamata. Da Allah an san kotar fatanya yi. In aka cire wata ai sunanta kotar fatanya. Shi kuma wancan sunansa ruwan. To sai ka nemo mun fatanya a yau.
Ta babu. To ne ma bayani ya Kana wani wannan.
La ilaha illallah.
Ka rasa fatanya ma? Ko a Allah, in na ba wannan ruwan fatanya ya riƙe, na ba wannan kota fatanya, sai ka nemo mun fatanya. Eh?
Shehu.
Kaga ba fatanya, amma kuma ga fatanya a baki.
To.
Baka da ka baka sai na adana.
Adana.
Fa wa ila abdihi ma wa ma kazabal fuadu ma ra'a, kana dibi dibi kawai. Haka mun dan cuwa cuwa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allah ga wata mala.
Alhamdulillah.
In ka samu ruwa ka ajiye, sai ka kawo sukari ka zuba, sai ka kawo wani bulebo ka kada, ko ka kawo soɓo. To sai ka cire mun sukarin ko ka ware ruwan. Shi wancan ba ruwa ba ne, in ka sha ba wai ba ruwa ba ne ne? Amma kuma yanzu ya canja suna, wai ruwan bokiti gare gare ya koma da wani abu daban.
No.
Ya ce ina kenan?
No ne.
Waru ya ce lahu alal khilafi, haka ne ko? Wato nuwihi min rabbihi.
Na'am.
Ka qaba qausaini, kaman kusacin tsarkiya da baka. Eh, au adana, ko fiye.
No.
Eh, ko fiye. A ta ka adana ko fiye. Wa munajati lahu, da kuma ganawar da suka yi, wanda ganawar da Allah ya da manzon Allah ba wanda ya santa har gobe, har gaban abada. Domin wanda ya fi so ta tambaye shi ya abin yake cewa.
Gaskiya.
Wa auha ila abdihi ma, yanda aka yi haka aka yi kawai, yanda aka yi haka aka yi. Ma ka zama fu'adu ma da ma fa ka dinga yi ma ma ma. Eh, sai na waru'yatihi lahu alal khilafi, ka gani ba? Ganin annabi da Allah a za saɓani, sabanin da ya gida biyu ne. Mun gaya maka jami'ar da muka shiga.
No.
Ko kuwa? Yawwa. Sai ina?
Wadkhuluhu aljannah.
Wa dukhulihi aljannata, annabi ya shiga aljanna da ya tafi. Ai mun faɗa tun ɗazu.
No.
Shine na ga za a tashi akan wasu mu'jizozin sai gobe.
No.
Insha Allah. Wasu ka sai su ɗin gashi nan, ina gani na yi darasi a gurin ko?
No.
Yawwa. Kuma wannan takardu muna gaya wa masoya na kusa su zo su mallaki wannan waraka, to su mallake su a cikin gidauniya, saboda mun yi maganganu a farkon su da irin keɓance-keɓancen da Allah ya ba su, kuma kowa yana ji. Kaga an yi karatun amma sai suka zama kamar ma ba a yi ba a baya. Eh, Allah ya bar mu cikin ƙaunar annabi. Kuma ga lambar waya nan da muke faɗa a kullum dangane da waɗanda za su yi mana tambaya ko mu musu tambaya ko su ba mu shawara ko mu ba su. Lambar waya 070 36 23 27 21. Allahumma
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ina da gayyatar maulidi ranar Litinin a garin Nasarar Doka, ƙaramar hukumar Ungogo. Wanda bai san gurin ba, in ya je Islamic Center zai ga hanya ta yi arewa, ya bi wannan hanyar, garin da zai fara samu a nan ake maulidin. Da daddare ne zuwa wayewar gari, an gane? Amma za mu Faidal Ahmadi daga 10:30 zuwa 11:30, ko sama da haka kaɗan ko ƙasa da haka kaɗan. Saboda haka muna gayyata kowa ran Litinin, musamman 'yan Kano na kusa muna gayyatar su. Yawwa, amma 'yan jihohi ko 'yan ƙasashen duniya su mana addu'a. Amma mutumin da yake a Kano to zai iya zuwa tunda ba nisa. Da daddare za a yi ranar Litinin, ranar manzo Allah ce. Yau wace rana ne? Yau Asabar ai ko? Kaga jibi kenan, jibi kenan, an gane? Yawwa. Saboda haka muna gayyata duk wanda ya samu dama. In mutum iyaka zuwa zai, in an yi Faidal Ahmadi daga nan an yi a zauna, za a zarce da laccocin malamai da kuma diwani. Yawa, a garin Nasarar Doka. Wannan maulidin ni na assasa shi tun shekara tale-tale, kuma Allah ya shiga cikin lamarinsa. Saboda haka muna gayyata kowa. Yawa, shine ya taƙaice. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.